To, mu dai abin da muka sani a gwamnatance shine akwai wannan wato proposal na wannan tsari na haraji da aka kai ma majalisa. Kuma majalisa ta duba, ta tantance, ta amince, ta turo ma mai girma shugaban ƙasa, ya kuma rattaba hannu a kansa. To, daga baya kuma mun ji cewa an samu wato kaman a canje-canje, mu ma muna jin wannan magana. Amma idan ka shina wannan a majalisa yake. Ita kanta majalisa ta kafa kwamiti na wasu mutane na 'yan majalisa su duba wannan al'amari. To, in dai ba su suka dawo suka ce sun duba, sun tantance, sun haƙiƙance cewa an samu wannan canje-canje ba, babu wani bayani ni da zan iya yi akan wannan. Mu jira tukunna tun da a majalisa aka kai, majalisa suka ce sun gano, majalisa kuma suka kafa kwamiti, a bar majalisa ta yi aikinta, ta sake duba, ta tantance, ta tabbatar da wannan ƙorafe-ƙorafe da ake yi shin gaskiya ne. A lokacin ne shi mai girma shugaban ƙasa ko kuma executive za su ɗauki wato mataki akan koma menene. Amma a yanzu magana ce tukunna ta majalisa, a batta majalisa ta yi aikinta, ta gaya ma 'yan Najeriya in wannan kwamiti da suka kafa sun gama aikinsu.
Akwai magana.